Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. Don fa tabbas an murza wasanni ƙwarai da gaske, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma mun san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ci gaba da jan zaranta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ta kwashi maki 3, ta kuma doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla har da ci 5-1. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske mu ga shin menene abin da ya faru, ya aka yi Barcelona ta samu nasarar doke wannan abokiyar karawa nata na Sevilla, ta bata ruwa haka, ta kuma tabbatar da cewa ta mata dukan wa na kama tare da dukan sakwara a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Daga bisani a gasar ajin Premier, kamar da ka sani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ma ta ja zaranta, ta kuma koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan gasa. Za mu dubi wannan kara ƙwarai da gaske, daga nan kuwa sai mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wolves a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, inda fa tabbas kamar da ka sani City ita ma ta kwashi maki 3, kuma ya tabbata cewa yanzu ita kaɗai ne ƙungiyar da a gasar ajin Premier bayan wasanni 8 ba a doke ta ba a daidai wannan lokaci. Za mu dubi yadda wannan wasa ya gudana mu ga shin menene abin da ya faru, ya aka City ta kwashi wannan maki 3 a wannan kara. Daga nan kuwa muna ɗauke da sauran bayanai a cikin wannan tattauna insha Allahu, sansanin sauran jerin ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United har ma da Real Madrid, wanda akwai bayanai ƙwarai da gaske dangane da kyautar Ballon d'Or da kuma hayaniyar da ke gudana a halin yanzu tsakanin Vinicius Junior da ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal baki ɗaya domin ganin cewa mun kama ka bayanai da muke ɗauke da su a wannan mataki dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi insha Allah, a daidai lokacin da aka shiga makon da gasar cin kofin zakaru zai dawo ƙwarai da gaske. Muna tsammanin karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da Barcelona a cikin wannan mako, Real Madrid da Borussia Dortmund, Erik ten Hag ma da tawagar 'yan wasansa a gasar cin kofin Europa tare da Jose Mourinho, ina ga karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce akwai ɗiban 'yan kallo. Amma dai kafin sannan ƙwarai da gaske, kafin kuma mu dangana ma bayanai da muke ɗauke da su dangane da jerin wasanni, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga jerin magoya baya, musamman Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda ya ce an doki Arsenal, Liverpool ta kwashi maki 3, dole ne saƙon sai shigo ƙwarai da gaske, kuma tabbas ya iso. Tunda yanzu ka manta da maganar Darwin Nunez, shikenan hankalin mu ya kwanta. Akwai Alkasim na Liverpool ƙwarai da gaske shi ma wanda ya bayyana cewa ba za fa a bar shi a baya ba, don wannan nasara da Liverpool ta yi ƙwarai da gaske dole ne zama da ciro wani abu ya shiga asusun kura, kuma tabbas muna godiya 100% a wannan mataki da sakonka Alkasim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Barcelona ta yi nasara ƙwarai da gaske. Salisu Duniya, kai ma saƙon ka shigo kuma muna godiya. Ka ce zaka ɗauki nauyin komai da komai, kuma tabbas ka yi wannan ƙoƙari domin ganin cewa saƙon ka iso, muna godiya 100% wato Salisu Duniya na ƙungiyar ta Barcelona da ke ƙasar Libya a wannan mataki. Har yanzu dai kafin mu dangana sansanin Barcelona, don ka san gaskiya daga nan za mu faro yau ina ka, saboda Barcelona ta taka rawar gani ko ita kaɗai ne ƙungiyar da ta zira ƙwallaye 5 a jerin wasannin da aka fafata ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma wasanni da aka murza gabaki ɗaya manyan kungiyoyi a ranar Lahadi. Dole ne mu jaddada maka cewa shugaban hukumar ƙwallon kafa ta duniya Gianni Infantino ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami kai tsaye za ta dangana gasar cin kofin Club World Cup na shekara ta 2025 bayan sun lashe wannan gagarumin kofi kamar da ka sani na wato MLS Supporters Shield, wanda mun san tun a kwanakin baya ƙwarai da gaske suka lashe wannan kofi, sun yi bikin karɓan wannan kofi, inda a nan ne shugaban hukumar ƙwallon gaba ta duniya Gianni Infantino ya tabbatar da cewa sun shiga wannan gasa kai tsaye. Lionel Messi a wannan kara da suka yi daga benci ya shigo na kama maka ya zira ƙwallo uku irin cikin kwanciyar hankali na ma. Bai ɓata lokacinsa ba, mintuna 58 kacal ya shigo cikin wannan wasa kawai. Ya zo ya tashi hankalin mutane, ya zira ƙwallo uku, kuma ya tabbata cewa ƙungiyarsa ta doke abokiyar karawanta har da ci 6-2. Idan ka iya ne ka iya ne kawai da shi da ki ne, ba maganar ɓata lokaci. Rawa kawai Messi yake taka wannan ƙungiya. Idan baka manta ba, wata 18 suka gabata, idan ba kuskure nake ba, lokacin da Messi ya bar PSG dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami, lokacin suna ƙasar rukunin teburin da suke ne gabaki ɗaya. Su ne na 29 a cikin jerin kungiyoyi 29. Yanzu gashi sun lashe kofin ma bayan watanni 18 kacal. A wannan kakar Messi ya zira ƙwallo 20, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 10. Na ga maka, idan abu yana ɗauke da kai, in dai kana da nagarta, ko ina ne ka je kuma ko shekaran ka nawa ne, zaka taka rawan da ka saba taka. Shine abin da Lionel Messi yake ƙara jaddada mana kawai a wannan gasa na cin kofin MLS ta ƙasar Amurka. Shine kawai abin.
Ya ce yanzu yana buga ƙwallo ne yana jin daɗin rayuwarsa kawai, ba maganan buga hankali, ba wani gwagwarmaya, ba wani ƙalubale, kuma abin da yake kenan ƙwarai da gaske, ba maganan buga hankali. Messi ai babba ne sosai ma kuwa, amma dai gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan na gane cewa za ta ɗauki ɗimi, duk da za a uzura wa 'yan ƙwallo da yawa, amma dai tabbas akwai manyan 'yan wasa kuma akwai manyan jerin ƙungiyoyi. Messi ya tallafa ƙungiyarsa, ya farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami, dan yanzu shine ruhin ƙungiyar gaskiya. Ko David Beckham mamallakin ƙungiyar ya san ko shakka babu bayani da haka ke. Messi ne ruhin wannan ƙungiya ta Inter Miami kai tsaye. Dan tun kafin shi ba su iya komi ba, amma tun zuwan sa gagarawar da suke taka. Kuma dole mu jinjina Luis Suarez shi ma, wanda na ga ƙwarai da gaske lambobinsa suna da kyau a wannan gasa na cin kofin MLS ta ƙasar Amurka. Bari mu ajiye wannan bayani a wannan mataki a daidai wannan gabar mu dangana gasar ajin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Malam, ana ƙwallo a sansanin Barcelona. Billahi lazi tun kafin hutun rabin lokaci da aka buga ƙwallo aka buga ƙwallo, malam naje sansanin Real Madrid nace masa kai, anya za ku iya tunkaran wannan tawagar Barcelona kwa? Na ga maka in ka jin da suke magana wallahi jikinsu ya mutu. Buhari na bayin ce Allah ya saka ƙwallayen su yawa. Shugaban magoya ba baya ba sarkin yaƙi ce akwai damuwa, Barcelona suna ƙwallo. Na ga maka in dai har aka ga matakin da 'yan Madrid suka amince maka da cewar 'yan Barcelona suna taka rawar gani, ka san cewar kawai abin ya nisa. To abin da yake faruwa kenan yanzu, ba wai ma nasarorin kacal ake a ana taka rawa na gani in faɗa. Malam, in ga yadda suke buga ƙwallo, irin ƙwarin gun da suke da shi, irin rawar da suke taka a filin wasa, ka san cewar wannan tawaga a wannan kakar gaskiya taka musu birki gagarumin aiki ne wanda sai an yi da gaske kafin a yi shi. Barcelona yanzu kafin mu dubi wannan wasa, na ga maka su ne suka samu nasarar zira ƙwallaye 39 yanzu haka, ba a buga wasa 10 ba. Suna da ƙwallo 39 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban da suka tunkara wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To ta ina zaka tare irin waɗannan 'yan wasan gaba ma da suke da shi, musamman Robert Lewandowski. Lewandowski a wannan kakar har ya zira ƙwallaye 12. Na gaya maka ni tinti na riga na jaddada muku. Dama bayanin guda ɗaya shine tawagar Hansi Flick su idan suka fahimci lissafi kar mutane suke. To abin da wannan tawaga na Barcelona ma suke kenan yanzu. Ba su san wai su ci ƙwallo ɗaya ko biyu saƙura ba, a'a za su yi ta ci ne har sai sun gaji. Shi yasa mako mai zuwa na gaya maka akwai ɗiban 'yan kallo wasan hamayya na El Clasico, billahi lazi akwai ɗiban 'yan kallo. Lewandowski kafin hutun wasannin ƙasashe ƙwallaye uku ya zira. Yanzu gashi an dawo ya ci biyu, kaga lissafin ya kan kama ƙwallaye biyar kenan. Ina ga wasannin sa uku da suka gabata a dukkan gasanni da ƙwallaye kusan 10. Tara yake da shi a wasannin sa guda uku da suka gabata. In ka hada da gasar cin kofin zakaru karawa da Young Boys da ya zira ƙwallaye biyu idan ba kuskure nake ba. To wannan shine dan wasan gaban Hansi Flick kenan. Abin da yake so shi kenan dama. Ya kashe abokan karawa kawai. Wannan ya kasance a mataki mai kyau. Hanya mai kyau da Barcelona ta fara wannan mako mai matuƙar ƙalubale a cikin sa ƙwarai da gaske. Saboda wannan mako za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern a tsakiyar sati, kafin kuma ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙarshen mako, wanda shine zai zama da cewar wasan hamayya na El Clasico. 'Yan wasan Barcelona duka suna taka rawar gani. Kana ganin ƙwallon da Rodri yake buga malam? Rodri, Pedri na Barcelona rawar gani yake taka, kuma wannan kakar na gane shi ma ƙaru wulakancin zira ƙwallaye duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Haba mala. To mu je ga matakin Lamine Yamal. Matashin ɗan wasa wanda a wannan kakar shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona. Saboda ya bi sahun Lionel Messi ne na kafa tarihin ba da tallafi a zira ƙwallaye shida a wasanni 10 na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Messi ya aikata haka a shekarar kakan 2014 zuwa 2015, Lamine Yamal ya yi a 2024 zuwa 2025. Da zaran shekara nawa tsakani? 10 cif cif. 10 cif cif, in kace 14 kace 24 10. Yawwa, lissafi ya kan kama a cikin sansanin Barcelona. Yaron kuma ba ya wani sake jiki ma ya kullu ba ne fa. Kamar dai yana ƙoƙari ne kawai domin ganin cewa ya murmure, saboda wannan shine wasan farko bayan hutun wasannin ƙasashe. Ai dama dole kai tsammanin cewa eh abin da za a je a dawo ne kawai. Amma ya kaga rawar da ta kamala. Na ga baka duk abin da Real Madrid ba ta da shi yanzu, abin da suke nema, abin da suke fafutukan su samu shine abin da Barcelona take da shi. Daidaiton tawaga, 'yan wasa wanda ya kamata a ce kowa yana buga gurbinsa da ya dace, duka Barcelona tana da wannan abu kai tsaye. Kuma na ga maka kaga wannan Pau Cubarsi ana rena yaron nan ko billahi lazi jan wuya ne. Inigo Martinez gogewansa shine abin da yaron yake amfani da shi ke buga wasa.
Jules Kounde, Alejandro Balde, sai dai Allah barka kawai. Marc Casado yana ba da guduma 100% a tsakiyar fili, balle kuma a je ga su Rafinha, balle kuma a yi maganar su Robert Lewandowski. Hasali a wannan wasan fa har Ansu Fati an bashi dama kuma ya taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kara. Duk da shi yana kullo ne da zammar yana so ya nuna wani abu, yana so ya nuna cewa har yanzu yana da abin da zai iya bayarwa a cikin wannan tawaga na Barcelona. Yana ƙoƙari shi ma. Gashi kuma mai horaswa Hansi Flick ya samu daman da ya hutar da wasu daga cikin manyan 'yan wasansa irin su Lamine Yamal wanda sun fita daga cikin wannan wasa, amma a ƙarshe sai da Barcelona ta samu nasarar har da cibiyar. Ga Gavi ya dawo ƙwarai ku da gaske, kaga yadda magoya baya suke sowa suna ihu suna masa maraba. Frenkie de Jong mai horaswa ya tabbatar da cewa ya so ya bashi dama ya taka wannan wasa, amma yana ɗauke da wani ɗan takaitaccen matsala, shi yasa yanke hukuncin amfani da Gavi a wannan karawa. Na gaya maka abubuwa kawai ƙara kyau suke ana tafiya. Dani Olmo kan ma kawai ya zo ya kalli wasa ne ya tafi gida shikenan. Akwai ƙalubale a gaba wanda za a buƙaci shi a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Suna da dukkan wani abu da ya kamata a ce ga ƙwarin gwiwa mallam wuce tunaninka. Wannan shine gagarumin nasara mafi nauyi da Barcelona ta samu akan Sevilla tun shekara ta 2019. Na gaya maka duk inda ka gifta abubuwa masu kyau kawai kake gani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki. Suna taka rawa na gani in faɗa ƙwarai da gaske, sun cancanci wannan yabo da ake basa a wannan mataki saboda suna taka rawa gaskiya. Mu je ga furucin mai horaswa Hansi Flick, wanda shine ka daga matakin tabbas bayanin da nake so in yi na wannan matsala da tawagar Barcelona take ɗauke da shi, wanda ina ga na yi wannan korafi karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal, na yi wannan korafi karawa da ina ga Espanyol ne ko kafin hutun wasannin ƙasashe, gashi kuma yanzu kusan abin da ya faru kenan. Ana zirawa Barcelona ƙwallo amma duka suna zama satan gida, wanda wannan abu mai kyau ne. Amma ka ƙwallon da aka zira musu, shi kansa Hansi Flick ya ce abin da baya so a wannan wasa shine wannan ƙwallo da aka zira a ragar Barcelona. Ya ce dole su zauna su sharhi kan wannan lamari su kuma gyara. Wanda ba shi ba ne karo na farko da Hansi Flick yake wannan magana. Kaga idan ka haɗu da tawagar ɗan wasa masu nagarta, wallahi za su yi amfani da wannan abin su baka gagarumin matsala ƙwarai da gaske. Na fahimci wannan shine salon Hansi Flick ƙwarai da gaske, amma ya kamata a dinga sara ana duba bakin gatari, dan akwai 'yan wasan bayan wanda za su iya tallafa ƙwarai da gaske. Amma ka manta bayan wannan ƙwallon duk inda ka gifta abubuwa masu kyau kawai zaka dinga gani a cikin wannan sansani da Barcelona. Abubuwa suna kyau ƙwarai ku da gaske. Mako mai zuwa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan ina ganin Salisu Duniya da shi da har sarkin yaƙin Barcelona da ce ikon Allah ya fito. Balasakwa ya zo yana ta wani jawabi menene menene su shirya, ina ganin su baban gida da har da baba ya fi da ma kwana nawa ba mu gan shi ba. Shi ma suna ta bayanai, a ba su bayan a haɗa musu da makwabta, a ba su bayan a haɗa musu da makwabta. To za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ƙwarai da gaske, amma dai na gaya maka a wannan mataki in kai dan Madrid ne ka kalli wannan wasan irin wasannin da Barcelona suke murza a kwanakin baya bayan nan, wallahi ka san akwai matsala. Rikici ne na musamman a gaban Real Madrid ƙwarai da gaske. Bara mu je shakon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, kar Elias Yusuf ya ce ba mu ba su maganin hawan jini ba. Na so ma mu dangana Real Madrid ne kai tsaye, amma ba su buga wasa ba. Dole ƙasar Ingila za mu koma. Mu duba sansanin Liverpool, mu duba sansanin Chelsea kafin kuma mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske, musamman karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wolves a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske, a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace.
Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, mu dangana birnin Liverpool a wannan mataki. Na gaya maka bayan wannan karawa Abba ya kira ni ta baki yana ta baki. Ni zan ga maka dalilin da yasa bana tunanin Liverpool za su yi dogon tafiya a wannan kakar. Bari mu dubi wasan kai tsaye, a ciki zan ga maka dalilin. Eh, a ciki zan ga maka idan kuma suka tabbatar da cewa sun gyara wannan kuskure, to na san ƙwarai za su yi wannan dogon tafiya kuma za su kai ga tudun ban tsira kamar yadda Abba ya faɗa. Eh, za su kai ga in dai suka taka wannan rawa suka gyara wannan abin, to na tabbatar da cewa za su iya. Amma dai yanzu kam duk inda ka gifta magana kawai ake ta Liverpool suna cikin jerin ƙungiyoyin da za su yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Dan a farko da yawa daga cikin mu, ko da ni kaina na sani lissafin ya kare akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal da Manchester City su yi fafutukar neman lashe wannan kofi. Amma yanzu lissafin ya sauya, dan ko ina ka kifta na ga maka zaka ga ana sanya Liverpool a cikin lissafin. Duk da cewar kafin wannan wasa ana ta ƙorafe-ƙorafen cewar duk jerin ƙungiyoyin da suka tunkara ba wasu jerin ƙungiyoyi ba ne da za su ba su matsala, wanda har da Manchester United a ciki. Ka gane cewar ƙungiyar su manyan ta zama damuwa kenan, amma ba lissafi da su wai sai Chelsea. Chelsea wanda a wannan kakar su ma sun fara da tangal-tangal, amma kaga yanzu ake lissafin karawa mai nauyi da Liverpool tai har ana hayaniyan cewar za su lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ba wai dai sun wani taka rawar gani ba ne a wannan fili wasa na Anfield. Yawa ba wasu taka wani takamaiman rawa ba ne, but amma sun samu hanyar da suke buƙata na ganin cewar sun samu nasara. Sai ina ga wannan shine karo na da muke faɗa haka. Mun faɗa haka kafin hutun wasannin ƙasashe sau uku. Karawa da AC Milan, bayan karawa da Nottingham Forest sun duke su. Mun faɗa haka karawansu da suka yi da AFC Bournemouth ne ina ga mun zo yanzu muna ƙara faɗan haka. Abin yayi yawa kamar da nake faɗa. Yayi yawa, ana ta tafiya ana ta tafiya, kullum sai dai a haye rijiya da ba. Crystal Palace ma abin da ya faru kenan. Kullum sai dai a haye rijiya da ba. Tuni shine matsala na. Ku taka rawar gani, ku mamaye wasanni, ba kowane wasa ba ne za ku haye rijiya da ba. Akwai wasannin da za ku iya lashe su cikin kwanciyar hankali. Ku mamaye su ya zama da cewar kun mai da su naku, ku kuma samu abin da kuke buƙata a wannan kara. To shine abin da Liverpool ba ta da shi yanzu. Amma dai suna ƙoƙari na ganin sun tsallake rijiya da bayan sun samu sakamako. Dan tabbas suna taka rawar gani ƙwarai da gaske, dan ba abin wasa ba ne abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan bayani na gaskiya shine ko Liverpool a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin Arne Slot wasanni 11 suka fafata, sun samu nasarori a 10 daga cikin su gabaki ɗaya. A tarihin ƙungiyar Mayugun Club ne kaɗai ya taɓa doke wannan tarihi. Fara kakan wasan da suka kakan da suka lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shekara ta 2019, nan ne kaɗai suka fafata wasanni 8 a jere duka suka samu nasarori a cikin su. Sai yanzu da Arne Slot ya samu nasara a 7 daga cikin 8 da ya murza. To kaga akwai alamun haske ƙwarai da gaske, akwai alamun haske. Lambobin suna nuna cewa ana tafiya akan matakin da ya dace, lissafin yana nuna cewa ƙwarai da gaske tafiyan tana kyau kuma abubuwan suna tafiya, amma idan ka je ka kalli wasannin nan ne zaka gane cewa akwai damuwa gaskiya. Kuma bayani shine ko a wannan karawa ba wai wani matsin lamba na musamman Liverpool suka dora wa Chelsea ba, ba wani gagarumin ƙalubale ƙungiyar ta Chelsea ta fuskanta ba, ba wasu harare kamar yadda muka san Liverpool din da suka saba. Ba haka muka san su ba, kawai dai sun samu ne sun samu sakamako shikenan cikin kwanciyar hankali.
Liverpool harin zira ƙwallo ba guda takwas ta kai kawai hasali a cikin wannan wasa duka, wanda shine mafi karanci a filin wasa na Anfield tun shekara ta 2021 a watan Maris. Amma duk da haka tawagar Arne Slot sun samu mafita, sun samu nasara, kuma shine abu mafi muhimmanci a duniyar ƙwallo. Kaga da wani gasa ne na kofi zaka ce a haka ake so dama. Ba mai tunawa idan an zo ƙarshe za a ce to wa zai ga maka sun yi gwagwarmaya wannan wasan ko a wancan. Kawai ce maka za a yi sun ci wasa kawai sun ci kofi shikenan. Sosai ma kuwa, amma wannan gasar ajin Premier ne, dogon lissafi ne, za a yi dogon tafiya, za a ɗauki dogon lokaci ana ta lissafin, ana tafiya ana tafiya kafin daga ƙarshe a zuwa ƙarƙare. Don ko shi kansa Alƙasim da muna magana da shi ce saura wasa takwas ba ne, ce masa wallahi saura takwas, saura wasa 31 kai, an buga takwas ne yanzu saura, okay, an buga takwas saura wasa 30 kenan cip cip. Kaga akwai sauran tafiya kenan. Yau akwai sauran tafiya. Kuma dai gaskiya to abin da ya kamata mu jinjina Liverpool a wannan mataki shine yanayin da suke mamaye wasanni, suna riƙe wasannin, mai horaswan yana amfani da salo daban-daban, suna tsira da mutuncinsu a wasanni. Kuma duk lokacin da ya zama da cewa sun tafi matakin harin kai harin zira ƙwallo, suna kaiwa da dalili na cewa ga abin da suke so su yi takamamme guda ɗaya a karawa da suke da jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To shine kawai abu mai kyau a cikin wannan tawaga. Amma na gaya maka in dai har za su gyara wannan maganan haye rijiya da baya kullum din, ba ni da wani makawa, ba ni da wani alaman tambaya, ba ni da wani korafi, illa iyaka in ce maka kawai Liverpool suna ƙoƙari kuma suna kan hanyar tafiya mai kyau na ganin sun kai ga wannan tudun mun tsira kamar da Abba yake faɗa a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kawai shine abin da zan gaya maka, ni dai abin da nake gani kenan da wannan tawaga. Dan idan baka manta ba kakan da ta gabata Jurgen Klopp shi ma haka ya fara, sai da aka yi nisa da riga ta jike sai abubuwa suka zo suka rincaɓe. Amma kuma na zo na yi nazari da kaina na fahimci cewa Jurgen Klopp shi tawagar 'yan wasansa irin salon da yake so su buga da bambanci da wannan. Ba a buƙatan ya zama da cewar ka mamaye mintuna 90 gabaki ana ta wannan tashi-tashin hankula wanda shi ne yake karar da kafafuwar 'yan wasa. To yanzu shi kuma wannan so yake a riƙe ƙwallo a lallaɓa ta. Eh, ba sai an ba da komi da komi ba. Kuma gaskiya suna tafiyar da wasanni akan matakin da dace. Ka san akwai lokacin da sauye-sauye da mai horaswa zai shine zai tallafa masa na riƙe wasanni, kuma Jurgen Klopp da ya sunan shi Arne Slot duk yana wannan, duk yana yi. Abinda kawai zai gyara na gaya maka wannan samun nasarori da kyar ɗin nan kullum shine kawai. In dai za su samu irin wannan kalubalen rashin samun nasarori har rijiya da baya zama da cewa daga lokaci zuwa lokaci kenan magana ya riga da ya kare. Kuma a sansanin Liverpool idan ba mu jinjina Muhammad Salah ba ma wallahi sai Allah ya kama ni. Kawai shine abin da zan gaya maka. Dan Salah ni ban san me Liverpool suke tunani ba har yanzu ba sabunta contractin gayan nan ba. Wallahi ban san me suke tunani ba. Salah ba kana ji gayan nan yanzu yana da ƙwallo 162 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya shiga jadawalin jerin 'yan wasa 10 na farko a tarihin gasar da suka fi zira ƙwallaye. To bayani guda ɗaya shine ma a wasanni daban-daban guda 34 Salah ya zira ƙwallaye ya kuma bada tallafi an zira ƙwallo. Aƙalla yana da ƙwallo ɗaya kuma ya bada tallafi an zira ƙwallo ɗaya. Wasanni 34. Wayne Rooney ne kaɗai ya fi shi wanda yake da 36. To mayi mayi ne kawai shine abin da zan ga maka. Kuma kana da Salah kana gwagwarmaya kana gyara wannan matsalar shikenan. Wallahi mai taka maka birki billahi alazim sai ya shirya. Yawa dan gaskiya wannan kara dan ma mun san cewa shine zai bada ƙalubale na musamman wa Liverpool. Gashi kuma a ƙarshe gaskiya ta tsira da mutuncinta ta kuma tsallake shi, wanda ko da a jaraba ne yanzu a ce tabbas sun tsallake wannan. In za a ba su A ne ma in za a ba su B duk sun yi ƙoƙari sun tsallake shi shikenan. Magana ya riga da ya kare. An wuce wajen. Diogo Jota ya samu rauni kuma mai horaswa Arne Slot ya tabbatar da cewa yana fatan dan wasan zai murmure domin tunkaran wasansa a gasar cin kofin zakaru a ranar Laraba. Ajiye Liverpool na gefe da Allah, bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu karɓi wannan sako kafin Abba ya zo ce ba haka ba, kafin kuma da mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma mu makale a wannan karawa da Chelsea ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan magana ta gaskiya shine ko Chelsea sun yi ƙoƙari ba wannan wasan. Dan dama na ga maka ni bana tsammanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sha wani kashi na musamman ko wani gagarumin kai. A ni dama ina tsammanin a buga wasa ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta ba da ƙalubale kamar da muke tsammani wa Liverpool, kuma ta bata. Kwarai ko da gaske, dan sun samu damammaki ɗan takaitattu da suka samu ma dai kawai dai matsalar shine a ƙarshen wasan ba su wani matse ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun yi ta kai hararen zura ƙwallo ba ne su ba. Yawa, wannan shine gagarumin sauyi da ƙungiyar ta Liverpool ta samu daga mai horaswa ga club wanda ba a musu wannan tsiya. Ya zama da cewa yanzu mataki na farko da ya kamata a ce sun tare gida shine su tare gidansu da kyau kawai shikenan, a maimakon su ta kai hare-hare suna ƙoƙarin tare gidansu. Kuma a wannan kakar ƙwallaye uku kacal aka tsira Liverpool fa, wallahi suna ƙoƙarin tare gida. Kuma ka san fa tawagar 'yan wasan baya su suke cin kofi, 'yan wasan gaba kuma suke lashe wasanni. Kana da Salah, kana da 'yan wasan baya su Van Dijk, su Konate suna nan ba a iya zira musu ƙwallo bayan wasa takwas ƙwallo uku kacal a ragansu. Wannan lissafi ne mai kyau, amma dai riga ta jiki, yawwa, kafa ta yi zafi ƙwarai ku da gaske. Nan ne za mu gane wane ne, nan za a gane maci ba a san macito ba sai miya ta ƙare ko ake faɗa, to nan za a gane macito. Bara riga ta jike tukunna a gasar ajin Premier, nan ne za mu gane lissafin. Amma dai na gaya maka Enzo Maresca yana da abubuwa masu kyau da zai ɗauka daga wannan wasa ƙwarai da gaske, don gaskiya tawagar 'yan wasansa sun biya buƙata, sun nuna bajinta a wannan wasa. Musamman Romeo Lavia da Reece James, wanda na tunani na ce kai anya bai kuskuren fara da su ba kuwa, sun buga mintuna 53 uku dukansu ba ko 58 ne, kuma wallahi sun taka rawan da ake tsammani, rawan da ake buƙata su taka. Da ce za su yi Lavia, Lavian nan zai ba su abubuwa masu kyau a tsakiyar fili, Reece James zai ba da abin da ake buƙata a gurbin lamba 2, shikenan. Yawwa, ina ga maka wannan ƙungiyar Chelsea wallahi suna da tawagar 'yan wasa masu kyau da mai horaswa mai kyau wanda ya san abin da yake so yi, kuma tawagar 'yan wasan sun saya wannan abin da yake so din, suna ƙoƙarin taimaka masa domin ganin cewa ya cimma wannan buri nasa. Amma gagarumin matsalar su yanzu shine magana na yawan kati da ake ba su. Magana ta gaskiya shine na ga magoya bayan Arsenal suna ta korafi wannan jan kati da ya kamata a ce wai an ba Tosin Adarabioyo saboda laifin da ya aikata na kwashe dan wasa Diogo Jota. Kusan irin abin da ya faru da William Saliba, dan na ga har da shi karan kansa mai horaswa wato Arne Slot yana korafin cewa jan kati ne, jan kati ne, ana ta sukan alƙalin wasa. Abin da baka sani ba shine ko wancan alƙalin wasan da ya busa karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth shine tafka kuskure. Shikenan wannan mai alƙalin wasa shine abin da ya dace, dan haka dama tsarin ya bayyana. Tsarin ya bayyana cewa in dai har tazaran yayi nisa tsakanin mai tsaron raga da ɗan wasan da ya ɗauki ƙwallo a ce kusa da tsakiyar fili ne, katin gargaɗi ne saboda yayi nisa, komai yana iya faruwa. Yayi nisa shine tsarin dama. An cuci Arsenal kawai. Shine abin da zan ga maka. Wannan hukuncin da wannan alƙalin wasan yanke akan Tosin Adarabioyo shine daidai bayan mintuna 5. Kuma kusan gurbi ɗaya ne kamar da kake gani a wannan matakin, kusan abu ɗaya ne duka. A Tosin Adarabioyo katin gargaɗi ya kamata a bashi kuma an bashi. William Saliba katin gargaɗi ya kamata a bashi, an bashi jan kati. Shikenan kawai. Ya gama da Arsenal, ya gama da Arsenal, magana ta riga da ta ƙare. Shi yasa na ga maka mataki na farko da Enzo Maresca ya kamata ya aiki akai yanzu shine wannan yawan katin da ake basu. Kaga sun zo wannan wasan babu dan wasa Wesley Fofana, babu Marc Cucurella. A wannan wasan ma 'yan wasan su guda uku sun karɓi katin gargaɗi kuma biyu.
Wanda ɗaya daga cikin su Nicolas Jackson ne, shi yana ɗan wasan gaba na bashi jakati kullum sai je faɗiyar kamar an masa wani abu, kuma ba abin da aka yi. To shi ne inda damuwa abin da suka kaɗe Enzo Maresca gagara gyara kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Na ga maka akwai matsala, akwai matsala, dole ne gyara wannan abu. In ba haka ba, ƙungiyoyi za su ci gaba da amfani da wannan 'yan wasan ka masu kyau suna ta rasa wasanni, kuma kana gani kana fuskantar ƙalubale. Billahi lafi. Amma dai na ga maka a wannan wasan akwai abubuwa masu kyau, yanayin da suka shirya kansu, yanayin da suka tunkari wannan wasan, rawar da suka taka, duk abu ne masu kyau. Bayan 'yan kurakurai ƙanana ƙanana da tawagar 'yan wasan suka tafka, kyautan bugun da ka sai mai tsaron gida wa Curtis Jones, ka duba ƙwallon da Curtis Jones ya sha, ya samu isasshen lokaci a cikin akwatin yadda 18 ne ya tara ƙwallon ya kuma gara ta azari ka, amma Salah ya sallame shi ba kamar da Salah can wuya ne wallahi. Allah kyauta. Kai mu dangana shagon Suleiman a wannan mataki kafin mu dangana birnin Manchester mu ji bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah. Idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa. Akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba, kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da, idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9, akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tuning ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi akan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunan Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kasa abin da zan gaya maka guda ɗaya shine ko City za su ci kofin nan gaskiya. City za su ci wannan kofin kawai shine abin da zan gaya maka. In dai kaga wani abu ya faru saɓanin haka, wallahi wani ikon Allah ne. Dan suna ƙwallon cin kofin. Ka gane shine kawai abin da zan gaya maka. Kuma suna da 'yan wasa masu nagarta wanda sun san menene abin da ake buƙata don cin wannan kofin. Sun yi jiya, sun yi yau, suna shirin yi gobe. Dan sun lashe gasar ajin Premier nawa a jere huɗu. Gashi za su yi na biyar yanzu. Shine kawai abin da zan ga maka. Dan wallahi suna ƙoƙarin cin wannan kofi. 'Yan wasa masu nagarta, haƙuri a lokacin da ake buga wasanni, mamaye wasanni ta hanyar da ya dace. Amma ka tsaya, wai dan Allah Josko Gvardiol ɗin nan kan lamba 3 ne ko lamba 5 ne ko 6 ne ko kuma lamba 10 ne ko kuma 11 ne? Ni shine abin da nake so sani. Gasar cin kofin duniya na 2022 mu ne muka zauna muka ta zagi saboda abin da Messi ya yi. Na zo na gane cewa ko wannan ba aikinsa ba ne, shi abin da ya kware akan shine sashi a gaban akwatin yadda 18 ka bashi ƙwallo. Nan ne zaka ga iyawarsa. Kafin hutun wasannin ƙasa shekara da Newcastle United, ka ga yadda ya dan kashe kanta yadda ka san Cristiano Ronaldo ya dada ƙwallon ya gara ta Azare kai tsaye a ragar Newcastle United. To wannan wasan ma a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, ka duba yadda ya waina ƙwallon a zare kawai shikenan. Wai a hakan dan wasan bayan su ne yake irin wannan abu. To kuma ka ce min akwai wata ƙungiya da take da 'yan wasa masu nagartar da za su iya taka tare da su haka? Magana ta gaskiya ne ba.
Akwai wanda na gana cewa alƙawari zai ba shafin Kurra laptop Apple idan Arsenal suka ci gasar ajin Premier. Na ce maka wannan yarjejeniyar ma bata kullu ba. Ka kira ni a waya, ai kana da lamba na, ni ban da naka ka ajiye min naka, ni zan kira ka mu kulle yarjejeniyan baki da baki, sai in dawo in fara goyon bayan Arsenal din. Amma kuma ka san ko ina goyon bayan ko su waye ma fa, idan an zo matakin faɗan gaskiya wallahi ina faɗan ni abin da na gani. Abin da Allah ya nuna min zan zo in ga maka. Sai dai daga baya zan ga maka adawa na, kuma zan ga ma abin da nake so. Amma dai wannan tawagar Manchester City na ga maka akwai rikici. Wannan wasan ma sun fuskanci ƙalubale, an tare gida, gol sun taru a gida, sun yi duk abin da za su yi, amma a ƙarshe me City sun yi abin da suka saba, wanda abin da aka san tawagar 'yan wasa wanda suke fafutukar neman lashe kofi ko wanda suka saba lashe kofi suke kenan. Yawa, saboda na faɗa a Liverpool ma, Liverpool da ba su ci komai ba shekara nawa rabon su da Premier tun shekara ta 2019. Yanzu ana 2024, shekara 5, balle City da suka ci wannan shekara 4 a jere, ga na biyar din yanzu an shiga. Suna ƙoƙarin lashe kofin kuma. Pep ya yi bayani ga baki ɗaya dangane da haƙurin da suka nuna wannan wasan. Dan ka san haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a ta buga ƙwallo gabas da yamma, kudu da arewa, dan ya jaddada cewa sun yanke hukuncin kada su kuskura su bar shirin da suka zo da shi. Saboda Wolves ta zo ta tare gida. Ya ce sun tsayar da kowa a matakin da ya kamata ce sun tsayar da shi, saboda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ya ce kuma ba su ba wa kowa umarnin ya haukace ba, sun ce a ci gaba da lallaɓa wasan. Yawwa, in ba haka ba a matakin kai harin zira ƙwallo a wannan counter attack ɗin kamar da suka a farko za su kashe Manchester City. Na gaya maka City babban matsalar yanzu shine wannan abu, ba su da Rodri da yake taka mutane birki idan sun shirya suka wannan tsiyar. Yawwa, suna fuskantar ƙalubale na gaya maka. Manchester City dai to dai suna dai tsallake rijiyoyi da baya a wasu wasannin, amma na gaya maka ƴan wasan su ne da suke da su da wannan mutumin mai sanko da ke bakin layi shine matsala. Don wallahi wannan sankon na ilimi ne. Magana ta gaskiya kenan. Ba wani rawa suka taka ba, amma sun samu nasara kuma shine abin da suke buƙata, musamman ma da suke sane da cewar Arsenal ta yi barin maki kuma Liverpool bata buga wasan ta ba. Dan bayan wannan nasarar da suka samu, dalaf suka hau saman teburi suka dale suka zaman su. Shikenan sai da suka jira Liverpool suka buga wasan su ne zama da cewa tazaran maki ɗaya tak ɗin nan yana nan tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan mataki. Amma dai Pep ya kamata ya san yadda zai yi na ganin ya ka ƙarshen wannan zarzugan da ake musu aje a ci su gaskiya. Yawa, dole ne. Dole ne, duk da na ga akwai korafe-korafe da magoya ba suke dangane da ƙwallo da ɗan wasa wato John Stones ya zira a ƙarshen wannan wasa, wanda ana bayyana cewar ƙwarai da gaske ɗan wasan baya ko in ce ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester City Bernardo Silva ya je haɗe da mai tsaron raga. Gasar ajin Premier sun warware bayani gaba ki ɗaya. Sun ce ba wani laifi, ba wani kuskure. Yawa, Bernardo Silva yana cikin satar gida ne, da haka babu shi a cikin lissafin wannan ƙwallon duka. Abin da suka ce kenan. Yau duk da bayanin an yi su dogon turanci masu nauyi da kaza da kaza, turanci ba namu ba ne, turanci sai su bari lawa, mu wani turanci za mu yi ko su barista na Arsenal da ke ƙasar Amurka. Kasan barista lauya su ne suke turanci, mu turanci ba daga bar mu da Hausa mu kawai. Yau Hausa shine gaskiya, mu faɗi bayanin mu yadda za a fahimce mu cikin kwanciyar hankali. Kwarai ko da gaske. Yawa, turanci kan ina haba kai, wanda ma in je in koyi Faransanci akan koyi wani turanci da Allah da Annabi. Mun dai je makaranta kan dai an samu mun koyi na karatu da rubutu, ko da yake manta ka dai manta makarantar da muka je na gwarai ne, turancin dai mun iya kawai sai dai hayaniya da za a zo a cika dai. Amma dai magana ta gaskiya shi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City yanzu haka da muke magana ta kai sun karya tarihin ƙungiyar, wanda sun murza wasanni 31 a gasar ajin wato Premier ta ƙasar Ingila ba tare da an doke su ba, wanda dama tarihin ƙungiyar 30 ne, yanzu sun kai ga matakin 31, kaga sun zarce wannan tarihi da ƙungiyar take da shi gabaki ɗaya. To kaga kalubalen su Kabiru direban tirela kenan, dan na ga wani ya ce shi Kabiru direban tirela yake jira zo su tattauna. Ni kan ina Nuruddin na Real Madrid da Arsenal ne kan Nuruddin ya bata kwana biyu. Wallahi Nuruddin ya bace bat. In ga maka yana nan kwa. Allah ya sa dai lafiya, bari zan tuntuɓe shi da kaina. Eh, ba wani sauran damuwa, zan neme shi ne da kaina insha Allah. Dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan matakin, duk da na zo Yusuf sarkin yaƙin Arsenal ya miƙo saƙon godiya da ta'aziyya da kuma addu'o'i da aka yi wa mahaifinsa, wanda ƙwarai da gaske kamar yadda ka sani mahaifinsa Allah ya masa rasuwa 'yan kwanakin da suka gabata. To muna ƙara addu'a Allah ya masa rahama, kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani gabaki ɗaya. Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya caccaki tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ɗin ga maka. Ya ce jan katin da aka ba wa William Saliba gaskiya tawagar 'yan wasan Arsenal ba sa yin abin da ya dace a filin wasa, ba sa nuna ƙwarewa a lokutan da ya kamata. Ya ce bayan da za Arsenal ta dinga tafka kurakurai irin haka, wasanni 8 kenan jan kati nawa? 3 a wasa ta kusa karɓi jan kati 3, ta ina zaka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila haka?
Kuma matsalar ni da yake damuna shine duk wasan da Arsenal ta yi ɓarin maki, duk wannan wasa an ba su jan kati a wannan kakar. Karawa da Brighton, canjaras ɗinsu na farko, karawa da City canjaras ɗinsu na biyu, ga rashin nasara yanzu karawa da AFC Bournemouth. Wanda kamar na faɗa farko, gaskiya wannan jan katin da aka ba William Saliba sai a karawansu wurin gida ma ni jinjiri na ga muku an cuce su, amma wannan karawa da Liverpool shine ƙara jaddada mun cewa akwai cuta a cikin lamarin. Kamar da na gaba alƙalin wasa na Arsenal da karawar Liverpool da Chelsea shine abin da ya dace. Wanda ya hura karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth kuma shine mutumin da ya tafka kuskure yayi abin da ba daidai ba. Yawwa, sai dai magaba Liverpool zo su ce ba haka ba, kaza kaza su yani, amma ni na ga maka wannan shine tsarin na gaskiya ƙwarai da gaske. Kuma bayanin Rice haka ne, wannan kurakuran sun yi kurakuran shirme da yawa da bai kamata ce ƙungiyar da take fafutukan neman lashe gasar ajin Premier tana tafka su ba. Allah ya kyauta lamarin kawai shine. Bayanin Williams Declan Rice yana kan matakin da ya dace, amma shi ma ya karɓa karawa da Brighton ai. Kuma mun sani. To shine ne. Kai a sansanin Manchester United kafin mu karkare ta a Real Madrid, dan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United Alejandro Garnacho ya ce wannan ƙwallon da ya zira tun a sansanin atisaye suka shiryo ta. Ya ce sun yi a sansanin atisaye, to dama yanda ya maki ƙwallon nan gangazan dama ya kamata a ce sun shiryo ta dindin yayi. Amma yaron ya sha bol fa. Kallon Cristiano Ronaldo ai ba ƙarya ba ne. Radu na ga maka ya kalli Ronaldo da kyau. Eh, sun yi atisaye tare da Ronaldo ƙwarai da gaske, kuma gashi ya zira ƙwallo na gani in faɗa wannan mataki. Abubakar dan gwamna na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine ya kira ni da rana yana ta korafi tawagar Real Madrid kaza da kaza da shi ta Sani Finish ana kallon su. Yana mun bayani dangane da hayaniyar da ake tsakanin Vini da Jude. Nace ai na ga Carlo Ancelotti ya bayani, shi kasan da yake gogagge ne kuma yana da dabara, ya san yadda ya kawai ya nuna bayanin cewa babu wani matsala, kuma in dai ka ga maka ka to zai koma akwai matsalar zai je shakanta. Zai je shakanta cikin kwanciyar hankali. Dan na ga maka kuskuren Madrid na farko shine su sallami Carlo Ancelotti. Wannan tawagar idan wani ƙaramin mai horaswa ne, wallahi aka fara rikici sai an rasa yadda za a yi. Hakuri za a ke yi, haƙuri wa zai ba wani haƙuri ma, yaƙi za a koma yi. Lokacin Ronaldo da Jose Mourinho, ka san akwai lokacin da Ronaldo ya kwashi nasa, Casillas ya kwashi nasa, aka raba kan tawagan gida biyu. Ronaldo zai sha ƙwallo ma ba zai murna ba. Matakin tashin hankalin da aka yi a Madrid kenan a shekarun da suka gabata. Duk da me ka tara 'yan wasa masu nagarta mayu wanda kowa yana da abin da yake so. Kai har matakin kyautar Ballon d'Or an je Casillas ya zaɓi Iniesta ne, ina ga ko Ramos ne zaɓi Xavi. Haka aka yi ba. Wallahi an kai ga wannan matakin. Ronaldo yake to shikenan kowa a yi ɗure-ɗuren a shari'a kawai, in muka haɗu da ku a hanya adda za mu zare a yi sare-sare. Kawai shi ne. A hutun rabin lokaci an tabbatar da cewar Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya nuna ɓacin ransa ga tawagar 'yan wasan ƙungiyar. Ya ce suna taka rawa ba shi ne wanda ya dace ba, kuma kowa na buga ƙwallo a matsayinsa na shi kaɗai ne ba tawagar 'yan wasan ƙungiyar ba. Wanda wannan ya dawo da ni ga bayanin Jude Bellingham da Vinicius Junior. Madrid wani lokaci wallahi suna ƙwallo da kasan kowa na buga ƙwallo kansa haka suke. Kowa yana buga ƙwallo kansa ne kawai suke, ba ana buga ƙwallo a matakin tawaga ba. To shine matsi na gaya maka, shi yasa na gaya duk abin da Barcelona suke da shi shine abin da Madrid suke nema yanzu. Ka je ka kalli tawagar Barcelona, ka kalle su da idan fahimta ba da idan adawa ba. Sai ka je ka kalli Madrid, zaka gane abin da nake faɗa. Ba za ka gane abin da nake faɗa kai tsaye, dan wannan bayanan ma da suka fito sun tabbatar Carlo Ancelotti yana ganin kamar kowa yana buga ƙwallo kansa ne. Kaga bayan hutu rabin lokacin shi ma Bellingham akwai lokacin da ya ɗauki ƙwallo ya fita a kuje, ai rushi kaɗan sai tafi. Ya je ya ɗirka ƙwallon kuma ya dawo ya ba da ƙwallon wani ya ƙi. To kafin yake na gaya maka sai dai a hankali, amma duk wanda da ke tare gidan ba akwai mutumin da shi rawar sa yake taka wallahi. Mutumin da ake tsammanin zai lashe kyautar Ballon d'Or a mako mai zuwa ba, ranar Litinin 28 ga watan Oktoba a birnin Paris ta ƙasar Faransa. Ana tsammanin zai lashe wannan kyauta Vini Junior, rawar sa yake taka wannan kakar ma maganar gaskiya. Dan Vini Junior yanzu haka a wasanni shida a jere duka ɗaya ya zira ƙwallo ko ya ba da tallafi, ya zira ƙwallo ko ya ba da tallafi, haka ya buga wannan wasanni shida duka a wannan kakar Real Madrid. Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu dan jan wuya ne. Dan a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kakan wasa huɗu a jere Vinicius Junior tallafi da ya bayar da ƙwallaye zira ya kai matakin 75. Dan wasan da babu wani dan wasa ma da yake da 70 a wannan gasar cin kofin La Liga a wannan kakan wasa guda huɗu da suka gabata. Jan wuya ne yaron, wallahi jan wuya ne Vinicius, in ya ci kyautar Ballon d'Or ba abin mamaki ba ne. Eh, ba za mu ji mamaki ba dan dama mun yi tsammanin haka. Dan Madrid ma an ce suna tsammanin dama sun san cewa shi zai lashe wannan kyauta na wato Ballon d'Or. Ba Perez ya bi masa ba, mun sani ai. David Alaba shi kan ma na ga ya dawo, shi ma yana ta guje-guje dai a hankali hankali, dan bai da yana da ƙwarin gwiwa, yana kuma jin daɗin rawar da yake taka a sansanin atisaye, kuma a shirye yake domin tunkarin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wato Real Madrid ɗin daga zaran ya murmure irin nan ba da jima'a nan ba ma ake sa ran cewa zai dawo. Kai a wannan mataki na ka ƙarshen wannan tattaunawa Litinin ne bara je shirya ta aiki. A daidai wannan lokaci ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar 100%. Sai an jima.